Abasa wa tawalla, kamar yana malamai suka ambata cewa sabon saukarta, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shagaltu zuwa manya-manyan Qurayshawa, yana kira su zuwa musulunci. Annabi kuma ya samu wannan dama cewa gashi sun zo za su saurare shi. Domin idan kana so ka kirawo mutum ga wani al'amari, matakin farko da kake ganin za a iya samun nasara, ya tsaya ma ya saurare. To suka za su saurari manzon Allah. Manzon Allah kuma yana kwaɗayi ga su wannan manya-manyan Qurayshawa su musulunta, domin rashin musulunta su ne ya sa mafi yawa magoya bayan su musulunta. Ana ganin in suka karɓi musulunci, ina ganin annabi na ganin kan cewa jama'a za su karɓi addinin musulunci. Kowa ya san kuma irin burin manzon Allah wajen neman alheri ga waninsa. To lokacin da manzon Allah ya shigalta da kiran wayannan manyan Qurayshawa, akwai sai wani bawan Allah, Abdullahi ibn Ummu Maktum, shi kuma makawo, bai san abin da annabi yake ya shigaltar da shi ba. Sai shi kuma ya zauna cewa, ya Rasulullah, allimni ma allamaka Allah. Ya Rasulullah, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. To yana ta maimaita wannan abu. Shi kuma manzon Allah ya shagalta da wayannan Qurayshawa, yana ganin cewa gwanda su musulunta, yana ganin wannan wanda ya zo ai ya riga ya musulunta, yana neman a sanar da shi zancen Allah. Kuma shi kuma ya shagaltu da waɗannan saboda kwaɗayin waɗannan su musulunta. Shi kuma da wani cewa allimni ma allamaka Allah, yana yanke wa annabi magana da yake ga Qurayshawa, kamar ya shagaltar da shi. Hakan yasa sai annabi ya ɗaura fuskarsa, ya kau da kai, bai saurari wannan makaho ba, saboda yana shagaltuwa ga waɗannan bayan, ga waɗannan mutane akan su musulunta. To sai Allah subhanahu wataala sai ya saukar da wannan sura mai albarka. Yana a cikinta Allah yake harwatar, yake nuna manzon Allah yanayin da ya faru tsakaninsa da wannan makaho. Allah kuma yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita shiriya in ta zo, da babba da yaro, da wani ƙarami da talaka da mai kuɗi, da sarki da ba sarki ba, kowaye a wajen Allah duk ɗaya ne. Saboda ka girman ka ba zai sa musulunci iki ci gaba ba. Shi Allah ya ce abasa wa tawalla, ya ɗaure fuska, wa tawalla, ya ba da baya, ya ɗaure fuskarsa, ya ba da baya ga wanda yake kiransa akan al'amuran addini, shine Ibnu Ummu Maktum. Wata girmamawa da Allah ya wa manzon Allah. Ana so a ladabtar da manzon Allah, a ladabtar da shi kuma amma ubangijin sai ladabtar da shi ga abin da ya kamata. Amma da ya tashi bice da shi ka ba da baya ba, sai ce ya ba da baya. Sai a kawo da mini ya ba da baya. Wata walla ya abasa, ya daure fuska. Wata walla, ya ba da baya, an ja abul a'ma, dan makawo ya zo masa. Allah ya ce wa ma yudrika, me ya sanar da kai, la'allahu yazzaka, tayu shine zai tsarkaka da wa'ancan ba za su tsarkaka ba, shi zai tsarkaka da kaga wanda zai tsarkaka ai da shi da ai ko. Wa ma yudrika, me ya sanar da kai, la'allahu yazzaka, cewa wannan makawo shine zai tsarkaka, aw yazzaka, aw ko aw yazzakaru, ko kuma shine zai wa'azantu, fatanfa'uhu dhikra, ko fatanfa'uhu dhikra, kuma wannan wa'azin ya amfane shi. Zai tsarkaka ga barin zunubai, zai tsarkaka ga abin da bai kamata ba, kuma zai wa'azantu da jin wa'azin Alƙur'ani. Amma man istaghna, amma ya Rasulullah, wanda yake man istaghna, wanda yake ya wadatu ga barin Allah, shi baya buƙatar Allah. Wanda ya wadatu ga barin imani, wanda shi na ganin ya wadatu da wa'azinka, saboda yana ganin cewa duniya ta shimfiɗi gare shi. Amma fa anta lahu tasadda, kai kuma shine kake ba da fuskar kai zuwa gare shi, kake fuskanta, shi kake fuskanta. Anta wa anta lahu tasadda, shi ne kake fuskanta, kake sauraron, kake himmantuwa da isar saƙon Allah, kake himmantuwa da su. Allah ya ce wa ma alaika Allah ya zaka, babu laifi gare ka in bai tsarkaka ba. Wa ma alaika, me ke gare ka ya Rasulullah, ba komai a kanka Allah ya zaka dan bai tsarkaka ba.
Domin ba kai ba abin nema ne ga ce ya shi, abin da yake gare ka shine ka isa masa da saƙon Allah iyaka yadda zai gane. Amma dacewa wannan baya gare ka ya Rasulullah. Wa ma alayka, ai la haraja alayka, babu laifi gare ka ya Rasulullah. Allah ya tsahara idan bai tsarkako ba min darasin kufuri wal isyan, daga dauda kafirci da sabon Allah. Walasta bi mutalibin bi hidayatihi, kuma ya Rasulullah kai ba abin nema ba ne cewa lalle sai ya shirya. Inna ma alayka albala, abin da ke gare ka ya Rasulullah shine ka isa kawai, kuma ka isa. Wa amma man ja'aka yasa, amma wanda kuma ya zo maka yasa yake gaggawa, fa anta anhu talaha, fa anta ko wa huwa yakhsha, alhali yana mai tsoron Allah, yana mai tsoron Allah. Fa anta anhu talaha, kai kuma shine wanda yake kake kawo da kai, shi kake kawo da kai, kana fuskantar waya. To wannan shine ita da Allah ya buɗe wannan sura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar da ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa duk lokacin da wannan bawan Allah ya zo, Abdullahi ibn Umm Maktum, sai Allah ce marhaban biman atabani fihi rabbi, madalla lale marhaban da wanda Ubangiji na ya ladabtar da ni saboda shi. Wa yabsutu lahu rida'ahu, manzon Allah har tufafin sai ke shimfiɗa masa da Allah. Da Allah wannan shine babban hikiman da yasa annabi ke girmama shi. Annabi ka san annabi akwai wasu mutane wanda suke da girma a wajen manzon Allah. La'alla shine wannan girman da yasa manzon Allah mafi yawan lokaci in zai bar Madina, a mafi yawan lokaci yana barin sa a Madina, yana shugabantar da shi a Madina. Gashi makawo ne, amma manzon Allah ce ya bar shi a Madina, yana je yana mutane jagorancin sallah. Kuma makarancin Alkur'ani. Lokacin da ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fara yin hijira daga Makka zuwa Madina don su isar da saƙon Alkur'ani, da shi da Musa da Abdullahi ibn Umm Maktum da Mus'ab ibn Umayr su ne farkon waɗanda annabi ya tura su Madina suna koyar da mutanen Madina Alkur'ani kafin zuwan manzon Allah. Su ne farkon wanda suka yi hijira. Wannan Abdullahi ibn Umm Maktum, manzon Allah yana girmama shi, yana shugabantar da shi akan al'amura da dama. Sai ya tafi Madina, sai ban Madina, sai shi Abdullahi ibn Umm Maktum shine jagora idan ga jan mutane sallah. Tare da cewa ga wani lokacin kuma ga manyan manyan sahabbai, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Ali, amma sai ce ja mutane sallah. To shine Allah ya ce kalla mana a'a da kai yau kar ka kara wannan. Kalla ka bar irin wannan. Innaha tadhkira, su ayoyin Alqur'ani ai tunatarwa ne. Faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya tunatar, wanda ya ga dama ya wa'azantu. Ayoyin Alqur'ani wa'azi ne, wanda ya ga dama ya wa'azantu. Idan mutum ya wa'azantu, wa'azin da shi zai amfani. Faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama, wato fi suhufin, wannan shi Alqur'ani fi suhufin yana cikin takardu mukarrama, ababen girmamawa a wajen Allah. Ma'ana wannan Alqur'ani babban al'amari ne, babban littafi ne, zance ne wanda ke mai girma, wanda girmansa ya kai cewa takardu ne waɗanda suke ababen girmamawa a wajen Allah. Marfu'atun, masu maɗaukakan daraja, mutahhara, tsarkaka, bi aidi safara, suna hannun jakadun Allah, su ne mala'iku. Wannan Alkur'ani kenan. Kiramin barara, masu girma, masu biyayya ga Allah. To wannan Allah kuma ya faɗa mana wannan mafi girman Alkur'ani. To sai kuma Allah sai ya faɗa mana babban wato laifi na kafiri wanda yake ya kafircewa Allah, tare da irin kyautatawa da Allah ya yi wa ɗan adam, amma ɗan adam kafircewa Allah. Allah ya ce kutilal insan, Allah an ci mutum kafiri, kutila an nisanta shi ga rahamar Allah. Ma aka fara, me ya kai shi kafircewa Allah? Me ya kai shi ya kafir ya butulcewa Allah tare da irin kyautatawa da Allah ya masa, tare da irin baye-baye da Allah ya masa? Me ya kai mutum har shi ne zai fandare wa Allah?
Min sannan kuma min ayyi shay'in khalaqa, kuma daga me Allah ya halicce shi? In yana ganin shi ya isa, shi wani ne, to yanzu a yi masa bayanin waye shi ne. Yanzu aka san mutum waye mutum. Min ayyi shay'in khalaqa, daga wani abu aka halicce shi? Min nutfatin, an halicce shi ne daga dugon mani. Min nutfatin khalaqahu, Allah ya halicce shi daga dugon mani. Fa qaddara, wanda Allah ya kaddara masa wato zon, ya kaddara masa wato matakai, matakai na halitta. Ya kaddara masa su matakai tun yana gudan jini, tun yana wannan gudan jini din, sannan ya zama tsokar nama, sannan ya zama yana mani, ya zama gudan jini, ya zama tsokar nama. Sannan Allah kuma ya kaddara masa, ya suranta shi a ɗan adam, ya busa masa rai, ya kaddara masa arzikinsa, ya kaddara masa ajalinsa, ya kaddara masa ayyukansa. To amma wannan ina shi ina abin da sun masa bila yassara. Sannan kuma Allah ya yassare masa, ya hore masa tafarkin nan nasa. Ma'ana Allah ya hore masa tafarkinsa na rayuwa, ko kuma Allah ya, yadda za ga Allah ya hore masa komai, zai yi magana, zai yi zance, zai je nan, sai Allah ne ya hore masa. Ko kuma sun masa bila yassara, Allah ya hore masa yadda zai fito daga cikin mahaifiyarsa. Ka san jariri ba shi da wayo komai, ba shi da komai, amma lokacin da kuma zai fito daga cikin mahaifiyarsa sai ga da kansa kuma zai fito. Wa ya sanar da shi wannan? Shi yasa sun masa bila yassara, sannan Allah ya hore masa tafarki. Wannan ya daga tun san da ya fito daga cikin mahaifiyarsa, zai fito ba shi da dabarar komai, ba shi da wayan komai, amma ya san kuma idan turo kan nan har ya fito. Kuma in ya fito kuma ana ba shi nono kuma sai kuma ya ja. Wa ya koya masa? In ya ji ba daɗi ya kuka, wa ya koya masa? In ya ji iska ta kaɗa shi dariya, wa ya koya masa? Sun masa bi da yasa. Allah sai muka sauwaƙe masa tafarkinsa, tafarki ga baki ɗaya na rayuwa tun daga fitowarsa. Shi ne mutum. Summa amatahu, sannan Allah sai kuma ya kashe shi. Ma'ana Allah ya karɓi numfashinsa. Fa aqbarahu, kuma ta shi a cikin kabari. Summa, sannan bayan wannan, idan sha'a, in Allah ya so, an sharahu, sai kuma ya tashe shi. To wannan shine mutum. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu fa qaddara, thumma sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idza sha'a anshara. Matakan rayuwa kenan na dan adam. Yana mani cikin mahaifiyarsa, ya fito, ya rayu, ya mutu, ya shiga kabari, Allah kuma tashe shi. Allah ya ce kalla, kai shi bari kai wannan kafiri mai inkarin Allah. Kalla, wato ka bari, ka bar girman kai, ka bar kafirci, ka bar ɗagawa, ka bar fito na fito da Allah ko manzannin Allah. Kalla, ka bari ya kai wannan kafiri. Lamma ya qawi ma amara, har yanzu bai yi abin da ubangijinsa ya umarce shi ba. Lamma ya qawi, har yanzu bai yi abin da ma amara, abin da ubangijinsa ya umarce shi ba. Allah ya umarci mutum da ya yi imani ga Allah kuma ya yi biyayya ga Allah. To bayan Allah kuma ya faɗi yadda ya halicci mutum da yadda ya azurta masa tafarkin rayuwa, to a nan kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗa mana irin arzikin da Allah kuma yau ɗan adam, domin jawo hankalin mutum ya san fa Allah ya masa ni'ima kuma ya gode wa Allah, kuma ya wa Allah biyayya. Abin da yasa Allah yake jan hankalin mu ga irin wannan ayoyin, ƙarfin imaninka da Allah da yardarka da Allah, to shine ƙarfin da wani Allah ba zai tsore maka ido ba. A san da kake sai Allah, wato tsoron Allah ya kama mutum, to tsoron wani Allah sai ya rabu gare shi. A san da mutum kuma baya tsoron Allah, to tsoron wani abu sai ya nauyi a gare shi. A san da kake to haka abin yake. Shi sa Alqur'ani zai koya wa mutum yanda ya kamata ya yi tsoron Allah. Domin in kai tsoron Allah, to alhamdulillah, rayuwa za ta zo maka da sauƙi, babu abin da zai dinga daga maka hankali.
Babu abin da zai dinga gigita ka, domin ka san akwai wani wanda ka yarda da shi wanda ya fi ƙarfin kowa, kuma ka san akwai wanda ka yarda da shi wanda zai yi tankwara kowa, zai hana a cuce ka, zai hana a zalunce ka, kuma in koma gare shi kuma ka samu babban bango wanda babu wani bango irinsa, Allah ke. Shi yasa ko shi da ake son mutane su riƙe Allah, su san Allah. To shine Allah a nan sai ya ce fal yanzuru lil insanu ila ta'ami, mutum yayi duba mana zuwa abincinsa, abinci da Allah ya sa ga mu nan diyo nan namu, kowa abinci ke ci ke rayuwa. Kalli yawan mutanen duniya ɗin nan. To Allah ce mutum ya duba zuwa abincinsa, daga nan ma zai san zai girmama mahalicci sa Ubangiji. Ya abincin mutum ya kasance? Allah ce da farko dai anna sababana ma asabba, mu ne muka saukar da ruwa saukarwa, mu muka saukar da ruwa saukarwa ta ban mamaki. Yadda Allah ta'ala ji inda ya samar da ruwa, inda ya samar da girgije, yadda in ya saukar da ruwan nan ƙasa take tsotsewa, wanda da Allah ya bar ruwan haka ƙasa ba ta tsotsewa, ba ta tsotsewa da akwai matsala. To muka saukar da ruwa saukarwa ta ban mamaki. Wannan shine mataki na farko. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, sannan muka tsaga ƙasa tsagawa ta ban mamaki. Muka tsaga ƙasa wanda shi ma zai baka mamaki, kaga ƴar ciyawa da bai fuka ɗan mutsi ta ba, amma ƙasa ta tsage ta fito. Kai ma ka san ba ƙarfin wannan ciyawa ba ce. Allah ce fa ambatna fiha habba, sai muka tsirar da ƙwaya fiha daga wannan tsaga, daga wannan wa inaba, haka nan muka tsirar da wato inibi fiha a cikin wannan ƙasa. An gane ko? Shine fa ambatna fiha habba, muka tsirar da abin nan da inabai ko? Wa habban ƙwaya, wa inaban da inibi, wa qadba da sauran abubuwa masu bunkori wanda suke fitowa daga cikin ƙasa, wa zaituna da zaitun, wa nakhala da dabinai, duk muka fito da su, wa hada'ika, Allah ce da gonakai gulba masu yawan bishiyoyi, masu yawan itatuwa, duk muka fito da shi da wannan, wa fakihatan, haka nan muka fito da kayan marmari, wa abba da abincin dabbobi. Duk da mai muka ace mata allahu, eh mafa'ulun li ajalihi kenan, mata allahu, mun yi wannan duk dan jin daɗin ku ko mutane, wali an'amikum dan jin daɗin dabbobin, domin in ba abinci kaga ai ɗan adam ba jin daɗi, dabbobi ba jin daɗi. Allah gane da mu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت.